Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Don Ba Ƙara. Kashi na shida. Wanda marubuciya Amira Adam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku ana yin kallon kallo tsakanin Baba Lawan da mai unguwa. A fili yake dariyarsa, shi kuwa Haruna yana kallon su mai unguwa har yana nuna su da yatsa. Ganin yanayinsa ya sa mutanen wajen duk suka yi watsi da shi domin sun san 'yan shaye-shaye suna yin abin da ya fi haka ma. A nan ne muka tsaya 'yan uwa, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. A fusace mai unguwa ya kalli Haruna ya ce, "Kai wa kake wa dariya?" Haruna tunowa ya yi sanda aka sheme mai unguwa. Wata dariya ce ta ƙara zuwa mai aiko ya ƙara tuntsirewa da dariya mai unguwa ya kawo har wuya. Kallon Baba Lawan ya ce, "Gaba ɗaya daidai nake da ku, wallahi sai na tayar muku da nawa aljanin, ku bari na huta kawai." Haruna ya kalle shi ya ce, "Ya, ai ko baka faɗa ba wannan kunnen naka ya yi kama da kundus." Ya rufe baki ya kuma fashewa da dariya. Jin hayaniyar ta yi yawa ya sa Baba Alhassan ya kalle su fuska ba walwala ya ce, Da girman ku da hankalinku da tunaninku kuke abu kamar ƙananan yara, har da kai Lawan kake biye musu." Mai unguwa zafin maganar Baba Alhassan ya ji a ɗan kausashe ya ce, "Malam, ya kamata ka san da wanda kake magana, ana gaban masarauta, a dinga sanin mai za a faɗa, a daina haɗa mu da talakawanmu." Haruna na jin haka ya ce, Kai zai zan burma maka fa, da an yi magana ka ce ana gaban masarauta, uwar mai Katsina na tunda muka zo inna kuma ji ka tofa bakinka wallahi sai na maida ma da shi ƙeya. A gaban talakawan naka mene baka shuka ba? Ina ce har tusa ka dinga banka mana muna shanye bangis, ko ka manta ne har aljani ne ya fito daga cikin manyan sifikun can. Sifikunka kai ba wani shege ba sai buɗe mana ido." Mai unguwa kallon Sa'adu ya yi cikin jin haushi ya ce, "Ko hukunta shi a kai shi ɗakin hukunci." A ɗan tsorace suka kalla Haruna suna haɗa ido, ya ɗaga rigarsa sai ga wata zabgegiyar wuƙa ta leko. Kallon su ya ce, "Ko da mai magana ne?" Shiru suka yi ba wanda ya amsa masa. Kallon mai unguwa ya ce, "Kai fa ƙaramin Boris, kana da ta cewa?" Mai unguwa ne ya karta cikin tsoron Haruna ya ce, "A'a Baba Haruna." Haruna wata dariya ya kalli idanun mai unguwa yanda suka yi fiki-fiki ya ce, "Kuturin kai yasa, kai mai unguwa ni ne baban." Ya ƙarasa maganar yana wasa da wuƙa. Jikin mai unguwa har tsuma yake ya ce, "Wallahi ka fi ma baba kaka ne, zan dinga ma kiranka da kaka, duk abin da ka ce ya zauna." Ya ƙarasa maganar yana durƙusawa Haruna. Haruna dariya ya ƙara yi ya ce, "Hege masta, an juya dole a yi biyayya." Baba Alhassan duk abin da yake faruwa yana kallo, girgiza kai ya yi cikin zuciyarsa yake yi wa mai unguwa dariya. Ganin Haruna na niyyar dila shi ya ba shi wahala ya sa ya ce, "Kai Haruna, ba na son sakancin banza, ba ni wuƙan nan." Cikin kunkuni Haruna ya zaro wuƙar ya miƙa Baba Haruna yana faɗin, "Wallahi kana kawo min eya ne kawai sai kawai fadan kai ne fa." Katse shi Baba Alhassan yayi, "Kai ba na son sakarci, ba ni nan." Ya ƙara maganar yana karɓe wuƙar hannun Haruna. Mai unguwa yana ganin Baba Alhassan ya karɓe wuƙar Haruna ya watsa masa harara cikin nuna isa ya ce, "Ɗan iskan banza da wofi, ashe kana da wanda kake tsoro, ka ce kai shege ne." A fusace Haruna ya kai wa mai unguwa naushi a gefen kunci sannan ya ce, "Kai zan sama ka fa."
Domin ka san ni babban Gwaska ne, ka ci darajar ina gaban babban yaya da sai ka gane kuranka, ka san ko a gidan giya akwai babba. Tsawa Baba Alhassan ya ƙara buga Haruna ba shiri ya shiru yana ɗauke kai gefe. Tunda aka yi wa mai unguwa ma'an gurɓa ya riƙe baki. Ya sunkuyar da kai bai ƙara ɗagowa ba. Sado ne suka dafa shi suka shiga jero masa sannu. Banda gyaɗa kai babu abin da mai unguwa yake yi. Bayan wani lokaci ne ya ɗago da kai suna haɗa ido da Baba Lawan ya ce, Allah ya ƙara Haruna ya mun daidai ya ƙarasa maganar yana yi wa mai unguwa dariyar ƙeta. Baba Lawan na gefe ya ji zuciyarsa fes da abin da Haruna ya yi wa mai unguwa har a fili farin ciki ya ƙi ɓoyuwa. Baba Alhassan zama ya yi ya ɗago gwaggo da take sharɓe a kan cinyarsa ya ɗora kan gwaggo ya fara karatu yana yi ba ƙaƙƙautawa. Ya jima yana karatu sai ji ya jikin gwaggo ya fara karkarwa kamar mai jin sanyi, yana ganin haka ya ci gaba yi da ƙarfinsa. Ba su yawo ne ba suka ji gwaggo ta taƙarƙare ta kwarma ihu tana zabura. Rike ta ya gan bai fasa karatun ba. Wuyar da ya ji ne ya fara magana. Dakata dakata zan fita. Dama ni ba ni suka yi wa laifi ba, ni ma gayyato ni yayi. Ni ne babban abokinsa, shi yasa na shiga jikinta, amma zan fita yanzun nan. Baba Alhassan na jin haka ya ce maza ka yi ka fice ko in ƙone ka. Hankali ya tashe ya ce yanzu zan fice. Yana rufe baki suka yi ga gwaggo ta yi hamma. Wani irin gumi ne yake ketowa gwaggo. Bayan ta dawo hayyacinta kallon su ta fara yi ɗaya bayan ɗaya, ji ta yi gaba ɗaya jikinta ya mata nauyi babu daɗi sosai. A hankali ta kalli Baba Alhassan ta ce, Alhassan ku ne gaba ɗayan ku haka? Cikin farin ciki Baba Alhassan ya ce eh mu ne gwaggo, sannu kin ji. Bata amsa ba idanunta ya kai kan Haruna da ke gefe ta ce ɗan Haru na zo ɗan Haruna zo zauna Harune ne. Ba kunya Haruna ya taso ya zo wajen gwaggo yana jingina da ita cikin sigar shagwaɓa. Mai jidda ce ta farka jikinta na tsami ta tashi ta zauna tana kallon mutanen wajen ɗaya bayan ɗaya. Baba Lawan ne ya kalle ta ya ce ja'ira mai siffar ifritai kin wani tsantsare mu da idanu duk ibtila'in da kuka shiga ba ke ce suna ba. Cikin jin haushi gwaggo ta tsuke fuska ta ce kai Lawan ka fita sabgar marainiyar yarinyar nan, dama na lura duk cikinku Alhassan ne yake son ta sai kuma Haruna shi ma na ga baya nuna mata ƙiyayya. Ta ƙarasa maganar tana watsa masa mugun kallo. Mai unguwa da har lokacin haushin Haruna da Baba Lawan yake ji a zabure ya ɗago fuskarsa har ta fara kumburewa daga gefen bakinsa cikin sarƙewar murya ya ce, Lawan ɗin da Harunan ma ai ‘yan bura uba ne. A'uzu billah. Yana rufe bakinsa ya tattakura ya kaiwa Baba Lawan dudu a baya kafin ka ce kwabo ya zura a guje ya faɗa ɗakinsa yana danno ƙofar wai shi ma dai ko banza ya rama. Gaba ɗaya wajen babu wanda mai unguwa bai ba dariya ba. Sosai su Ado suke dariya har da riƙe ciki shi kansa Baba Alhassan ba ƙaramar dariya ya ba. Magaji ne ya kalli su Ado ya ce mai unguwa fa da alama farar kura ne. Jiyan da ya take kafarsa ya zuba a guje yana tsoron kar a kama shi a rama dukan da ya yi. Kun san fa ya sha ƙasa bai manta ba. Yana kaiwa ƙarshe suka ƙara kwashewa da dariya gaba ɗaya. Suna cikin haka suka ji sallamar su Mariya. Uwani ce kan gaba tana tafe tana leƙe. Ganin su Ado zaune ya sa suka saki jikinsu suka ƙarasa ciki. Dan duba-duba suka fara yi Mariya ta fara ta ce, Ado ban ga malam ba lafiya ina yayi? Mai unguwa da ke kulle a ɗaki ya zuro kai ta windo ya ce ga nan Mariya ku ne kuka shigo. Ganin haka Baba Alhassan ya kalli mai unguwa ya ce mai unguwa bismillah muna son ganin ka mu yi mu ƙarasa mu kama gabanmu. Mai unguwa kallon Baba Lawan yayi ya ga ko kallon sa ma baya yi. A hankali ya zare sakatar ɗakin ya fito yana gyara babbar rigarsa cikin mamaki Uwani ta ce Malam lafiya muka ganka ba rawani gaban talakawanka. Suke fuska mai unguwa ya ce an dawo za a fara sa mana ido ko Uwani. Uwani ɗauke kai gefe ta yi dama ɗiban kayanta ne ya shigo da ita gidan tunda ta ci alwashin ba ita ba ƙara zama tare da aljanu a cikin gidan shi.
Mai unguwa wajen zamansa ya koma kan kujerarsa, ya miƙa hannu ya ɗauki rawaninsa ya ɗora a ka, sannan ya ƙara tsuke fuska kamar ba shi ne ya gama birgima a tsakiyarsu ba. Gyaran murya ya hau yana baza riga yana muzurai, cikin kausasshiyar murya ya fara magana. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Ubangijin talikai, tsira da aminci su tabbata ga annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kamata ya yi ku fara zuwa ɗaya bayan ɗaya kuna miƙa gaisuwa, sannan sai mu ba da umarni wanda zai fara magana, daga ƙarshe sai mu sallami komai ya kama gaban shi. Kallon rainin wayo da ya yi masa a fili ya ce, "Kai, amma wannan kayan ka raina mana hankali. Ka gama tusa, ka gama ihu, ka gama iya shigarka a gabanmu, sannan yanzu ka ce mu zo mu kwashi gaisuwa a wajenka. Kuturin kayyasa, amma ka zo da latsin basira fa. Kai wallahi duk wanda na ga ya tashi ma wallahi sai na datse mai ƙafafu." Mai unguwa tsit yana kallon gefe da gefe cikin borin kunya ya ce, "Kai, mu ake gaya haka a gaban iyalinmu, an san me ake faɗa kuwa? Kai Ado dai kana ji ba za a kwaɓe shi ba." Ado na shirin magana Baba Alhassan ya katse shi ya fara magana. Ya ce, "Jama'a assalamu alaikum, don Allah ku dakata da wannan surutun naku saboda da yawan mu muna da abin yi. Wani ɗan jan hankali zan yi gare mu ‘yan uwa, ko in ce tunatarwa. Duk cutar da kuka ga Ubangiji ya saukar da ita, to akwai maganinta. Haka zalika Alƙur'ani waraka ne ga dukkan abin da ya shige mana duhu. Yawancinmu muna sakaci da addu'a kamar abin nan da ya faru. Idan abin firgici ko na tashin hankali ya faru sai ka ga mun rasa nutsuwarmu da har za mu iya ambaton Allah. Na tabbata dai duk cikinmu kowa na da iliminsa daidai misali, amma kuma da ke muna cikin wani yanayi da ya sa muka mance da saninmu ya sa ba mu aiwatar da su ba. Kuna gani babu wasu dabarin da aljanin nan ba su yi mana ba, amma da ke mun dage sosai da addu'a cikin lokaci ƙalilan Allah ya kawo mana ƙarshen, Allah ya kawo mana ƙarshe. Ina kira da jan hankali a taƙaice, don Allah kar mu dinga wasa da azkar da ambaton ayoyin Allah. Duk hatsabibancin aljani Allah zai kare ka daga sharrinsa, duk da dai bawa baya taɓa gujewa ƙaddararsa. Jikinsu ne ya sanyi, kowa sai gyaɗa kai yake, sannan Baba Alhassan ya ci gaba da cewa, "Na dawo gare ki Gwaggo. Na tabbata duk wannan abin da ya faru ya faru ne ta sanadiyyar ku, kuma hakan ya samo asali ne ga yanda Mai Jidda ta taso a wajenki. Ba tun yanzu ba Gwaggo na sha faɗa miki gatan da kike nuna Mai Jidda ya yi yawa, wata rana abin zai zo ya dame ki ya ki gaba ɗaya. Maraici ba kanta aka fara ba, kuma idan kuma muka ce kowane maraya za ka bar shi ya abin da yake so, to gaba ɗaya kowa ka zai taso a sangarce ba tarbiyya. Gwaggo, a da ban san ki da haka ba, ba ki da wasa ko kaɗan akan tarbiyyar yara, tunda ba haka kika tarbiyyantar da mu ba. Gwaggo, Mai Jidda fa ‘ya mace ce, gidan wani za ta, kina son a dinga yi da ke ana cewa baki ba ta tarbiyya mai kyau ba?" Jikin Gwaggo ne ya sanyi, a hankali ta ce, "A'a Alhassan." Murmushi Baba Alhassan ya ci gaba da cewa, "To kin ga hakan ba fa'ida ba ne, gashi nan a garin bin abin da take so har kun janyo kanku mutanen nan, don ma mun gode wa Allah babu wanda suka cutar. Shi ɗan adam daraja gare shi, duk gazawa da kasawarsa ko kuma nakasarsa, to akwai wata baiwa da Ubangiji ya masa kuma da darajar da yake da ita yanzu, kamar mai kifin nan da kuka wulaƙanta. Na tabbata ba ku taɓa tunanin akwai wani abu da zai biyo baya ba. Kun ga wannan ya zama mana izina gare mu baki ɗaya, mu daina biye wa son zuciyarmu ko gudun ɓacin ran 'ya'yanmu da jikokinmu. Ina fatan Gwaggo kin fahimce ni, ban faɗi waɗannan maganganun da wata manufa ba. Na yi haka ne saboda ba mu san gaba me za ta haifar ba." Ya ƙarasa maganar yana kallon Gwaggo. Ajiyar zuciya Gwaggo ta sauke ta ce, "Alasan, don Allah, Allah ya yi muku albarka. Kun daɗe kuna nuna min illar tarbiyyar da nake ba wa Mai Jidda, amma tausayinta da ƙaunarta ya sa ba na ji ba na gani har sai wannan al'amarin ya faru. Insha Allahu hakan ba za ta ƙara faruwa ba.
Kuma na bi na amince zan koma can gidanka da zama kamar yadda ka daɗe kana so mu koma can. Allah ya muku albarka, Ubangiji ya ƙara shirya ɗan uwanku Haruna. Gaba ɗaya wajen suka amsa da amin. Haruna harara ya watsa Mai Jidda sannan ya ce, "Banza, dukkin bikin shige zuciyar gwaggo, ko ni auta ba ta yi wasan da take miki ba. ‘Yar latsi kawai, wata rana sai na bi dare na sheme kiyasin." Da sauri gwaggo ta dafa ƙirji ta ce, "Haruna, Mai Jiddan za ka sheme min? Ai kuwa da sai ka haɗa har da ni, ja'iri kawai. Ina yabanka sallah za ka kasa awwala." Ta ƙarasa maganar tana kaiwa Haruna duka. Ta yanwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.